إن الحمد لله ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Alhamis. Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 4 ga watan 4 miladiya ta 2024. A wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda kuma muna nan cikin tafsirin Suratul Mu'minun, da muka fara tafsirin aya ta 57, wanda insha Allah daga nan za mu tashi. Daga farko muna marabtar ‘yan uwanmu daga Kano da suka kawo mana ziyara, suka kama wannan majalisi ziyara kamar yadda suka saba duk shekara, su Malam Abdul Malik, su Malam Faruk da sauran 'yan uwa da suke tare. Sun saba zuwa duk shekara su kawo mana ziyara a wannan majalisi. Wannan karan ma Allah subhanahu wataala ya ba su ikon zuwa. Muna marabta su kuma muna musu addu'ar Allah subhanahu wataala ya karɓi wannan ziyara tasu, karɓi wannan zumunci nasu, kuma Allah ya kai su inda suka nufa. Bayan nan za su wuce Gombe, daga nan kuma su koma Kano. Allah ya kai su lafiya, ya mai da su gida lafiya, ya ba su ladan wannan tattaki da suka yi. Allah ya saka musu alkhairi. Har ila yau, kafin mu je ga karatu, a jiya na yi maganar littafin Dr. Mustapha Al'azami, Muhammad Mustapha Al'azami, ce ɗan ƙasar Indiya ne, ya yi rubutu akan bayar da martani ga 'yanci ranar addini masu sukan hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da suke cewa duk ƙarirai ne, maganganu ne na wasu ake da danganta su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bisa ƙarya, ba don komai saboda su lalata wani babban jigo wanda a kansa ne aka gina duk wasu hukunce-hukunce bayan Alƙur'ani, ita ce sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mustapha Al'azami ya yi rubutunsa da na faɗi sunansa da Larabci, asali da Turanci ya yi, amma akwai fassararsa da Larabci, Dirasat fil Hadith Nabawi, da ke cewa da Turanci ne, ban san ya aka wani suna suka bashi ba. To wani ya samo PDF ɗinsa, sunansa The Studies in Early Hadith Literature with Critical Edition of Some Early Text. Akwai PDF ɗinsa kuma mun saka shi a mu domin ya ci gaba da yawo, musamman ma ga masu sha'awar karance-karance, musamman 'yan boko masu son karance-karance, domin su shiga da zurfi, su ga inda ake kwakwaso irin wannan bolar ake kawo ta ana yaɗa cikin jama'a don a ɓata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam jumlatan wa tafsilan. Idan mutum bai yarda da hadisi ba, ba zai bi ƙa'idodin da malamai suka shimfiɗa ba, shine ilmul isnad, domin ya yi bincike, domin ya tabbatar da inganci ko rashin inganci, wanda wannan musulmi suna da shi tuntuni. A'a, sai dai kawai ya tattara abun ya ce duk ƙarya ne, ko duk shara ce, ko duk buhun yashi ne, ko wani abu irin wannan. To mutumin da zai karanta waɗannan rubuce-rubuce zai ga inda irin wannan da'awa ta samo asali. Farkon waɗanda suka fara ɗaukar ragamar abin tun farko-farkon shekarun farko-farko na musulunci, kamar yadda muka ishara zuwa ga Mu'tazila da irin dokoki da suka zo da su nasu na ƙashin kansu, Ƙa'idoji na karan kansu, ba don kuma saboda sai yaƙi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai yaƙi hadisai. Ka yaƙi hadisan Annabi, umuman ka yaƙi sunnar, domin duka hadisi ingantacce shine sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce sunna ana nufin ingantaccen hadisi, ingantaccen hadisi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan littafi zai taimaka, Studies in Early Hadith Literature na shi Muhammad Mustapha Al'azami, Allah ya ji kansa da rahama. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين هم من خشية ربهم مشفقون والذين هم بآيات ربهم يؤمنون والذين هم بربهم لا يشركون والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, lalle waɗanda su suke cike da tsoron ubangijinsu, wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, waɗanda suke imani da ayoyin ubangijinsu, wallazina hum bi rabbihim la yushrikun, waɗanda su ba sa shirka, ba sa haɗa komai da ubangijinsu, wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, waɗanda kuma suke bayar da abin da suka bayar ko suke aikata abin da suka aikata, wa qulubuhum wajila, alhalin zukatansu na cike da tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, cewa su zuwa ga ubangijinsu masu komawa ne. Ulaika yusari'una fil khairati, waɗannan su ne suke gaggawa zuwa ga aikin alkhairi, wa hum laha sabiqun, kuma su masu rigegeniya ne domin wannan aikin. A baya can Ubangiji subhanahu wata'ala ya kushe mana waɗanda duniya ce kawai a gabansu, waɗanda suke auna matsayinsu ko darajarsu a gurin Allah subhanahu wata'ala da irin abin da suka samu na jin daɗin duniya. Allah ya ce waɗannan suna tsammanin cewa wani kyakkyawan sakamako ne muke gaggauto musu da shi. Allah ya ce bal la yashuruna, a'a ba haka ba ne, ba dai sa ganewa ne. To su wane ne Allah subhanahu wataala yake gaggautowa da sakamako mai kyau tun a nan duniya, sannan kuma ya tanada musu da kyakkyawan sakamako lahira, sannan kuma su ne waɗanda suke gaggawa zuwa ga aikin alkhairi? Su ne a nan Ubangiji yake bayanin siffofinsu. Ya fara da cewa innal ladhina hum min khashyati rabbihim mushfiqun, su ne waɗanda suke cike da tsoron ubangijinsu, suna tsoron hukumar Allah, suna tsoron azabar Allah, suna tsoron kamun Ubangiji subhanahu wata'ala. Don haka a koyaushe suna cikin da'a ga Allah subhanahu wata'ala da neman yardarsa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce wallazina hum min azabi rabbihim mushfiqun inna azaba rabbihim ghairu ma'mun. Allah ce wanda su ne suke cike da tsoron azabar ubangijinsu, lalle azabar ubangijinsu ba a bar amincewa ba ce. Wannan ita ce siffar farko da Allah subhanahu wata'ala ya kira waɗannan bayansa na cewa suna cike da tsoron azabar Allah subhanahu wata'ala. Wannan tsoron da suke da shi shine yake sa su tashi tsaye wajen kyautata aikinsu, shine yake sa su tashi tsaye wajen gujewa dukkan wani abu da Allah baya so, shine yake sa su tashi tsaye wajen aikata abin da zai samar musu da yardar Allah subhanahu wataala, saboda cike suke da tsoron Allah subhanahu wataala da tsoron azabarsa. Sannan sifar su ta biyu Allah ce wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, Kuma su ne waɗanda suke imani da ayoyin Ubangijinsu. Ayoyin Ubangijinsu a nan sun ƙunshi ayoyin Alƙur'ani da ake karanta musu, suna jin faɗar Allah subhanahu wata'ala, suna imani da cewa Allah ne yake magana, Allah ne yake faɗa, umarnin da suke ji suna imani da cewa daga Allah yake, hanin da ake musu suna imani da cewa daga Allah ne. Saboda haka sun yarda da ayoyin Allah, sun yi imani da su. Hakanan sun yi imani da dukkan ayoyin Allah subhanahu wata'ala na halittarsa, ayoyin da suke sararin samaniya, da wanda suke ƙasa, da wanda suke ruwa, da waɗanda suke cikin tsirrai, da waɗanda suke cikin sauran daskararrun abubuwa da Allah ya halitta. Duka waɗannan suna zama musu ayoyi waɗanda suke tabbatar musu da samuwar Allah, suke tabbatar musu da cikakkiyar ƙudurar Ubangiji da cikakken ikonsa, suke tabbatar musu da faffaɗan ilimin Allah subhanahu wataala. Saboda haka ayat a nan sun ƙunshi al-ayatul matluwa da kuma al-ayatul mashhuda. Ayatul qur'aniyya, ayoyi na alqur'ani, sannan kuma da ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya zuba a halittar sama da ƙasa, suna tunani akan wannan. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Saboda haka ayoyin Ubangiji subhanahu wata'ala da ya halitta a sabbai, da ayoyinsa na ƙasa, da ayoyinsa na cikin ruwa, da ayoyinsa na duwar watsu, da na tsirrai, da na dabbobi, da halittarsu su kansu, wanda duka ayoyi ne waɗanda suke ɗaukan izina daga gare su, suke zama musu dalilai da hujjoji masu tabbatar da kaɗaitakar Allah da cancantar abauta masa shi kaɗai. Wasu daga cikin malaman tafsiri sun taƙaita ma'anar ayoyi a cikin wannan aya wallazina hum bi ayati rabbihim, suka ce ana nufin ayoyin alqur'ani. Wasu kuma daga cikin malamai suka ce a'a, ana nufin ayoyi na halittu, halittar sabbai da ƙasa da abin da suka ƙunsa. Wasu kuma suka ce ana nufin duka, ana nufin ayoyi na alqur'ani da ake karantawa, ake karantarwa, ana kuma nufin ayoyi na halittun Allah subhanahu wata'ala da suke sararin samaniya da wanda suke ƙasa da na ruwa da sauran halittu gaba ɗaya. Saboda haka a nan ayoyin duka wato sun shiga ƙarƙashin faɗar Allah wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun. Wannan ita ce maganar Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa Al-Muharrar Al-Wajiz. Al-Allama As-Sa'di rahimahullahu ta'ala a tafsirinsa Taysirul Karim Ar-Rahman yake cewa ai idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Wato abin da ake nufi shine idan an karanta musu ayoyin Allah sai su ƙara musu imani. Wa yatafakkaruna aidan fil ayati alqur'aniyyati wa yatadabbarunaha, suna tintintini a cikin ayoyi na alqur'ani, sannan suna wato tadabburun ma'anoninsu. فيتبين لهم من معاني القرآن وجلالته واتفاقه وعدم اختلافه وتناقضه. Idan suna karanta alqur'ani suna tsayawa suna duba ma'anonin alqur'ani, suna gane ma'anonin da alqur'ani ya kunsa da girman da alqur'ani yake da shi da yadda alqur'ani yake tafiya bai ɗaya, babu tufka da warwara, babu kwangwabakon baya a cikinsa. Wa ma yad'u ilayhi min ma'rifati llahi wa khawfihi wa raja'ihi, da abin da alqur'ani yake kiran su zuwa gare shi na sanin Allah da tsoronsa da kuma kyakkyawan fata a wajensa, wa ahwalil jaza'i, da abin da yake biyo baya ko zai biyo baya na sakamako, sakamako mai kyau ko mara kyau. Fa yuhdithu lahum bidhalika min tafasil al-iman ma la yu'abbaru anhu bil lisan. Wannan tuntuntunin da wannan tafakkuri da tunani da suke yi cikin ayoyin Allah yakan haifar musu da imani a cikin zuciyarsu wanda ba za a iya bayanin shi da harshe ba. Yace wa yatafakkaruna aidan fil ayatil ufuqiyya, haka nan suna tintintini a cikin ayoyin Allah na sararin samaniya.
Kama fi qawlihi, kamar yadda ya zo cikin fadar Allah ta'ala, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab, har zuwa ƙarshen ayoyi. Saboda haka wannan ita ce sifar su ta biyu bayan tsoron ubangijinsu, sannan suna tunani, suna imani da abin da suka karanta na ayoyin Allah ko kuma abin da suka gani na ayoyin Allah cikin halittunsa. Sannan sifa ta uku, wallazina hum bi rabbihim la yushrikuna, waɗanda su ne ba sa haɗa komai da ubangijinsu, ba sa shirka kowace iri ce. Ma'ana su ne waɗanda suke tsantsanta bautarsu ga Allah subhanahu wata'ala, ba sa haɗa shi da kowane irin abu. Wasu daga cikin masana tafsiri sun taƙaita ma'anar shirka a nan da cewa ana nufin shirka babba, ma'ana ba sa bautar wani ba Allah ba. Su ne waɗanda ba sa bautar wani ba Allah ba, wanda Allah kaɗai suke bautawa. Wasu da dama daga cikin malaman tafsiri sun taƙaita wannan shirka a nan da cewa ashirkul akbar. Daga cikin malaman akwai Muqatil ibn Sulaiman da Al-Wahidi da Ibn Atiyya da Abu Hayyan da Ibn Kathir da wasunsu. Abu Muhammad ibn Atiyya a tafsirin sa yake cewa wannan kore shirka ce Ubangiji Subhanahu wataala yake yi saboda kafiran Qurayshawa yayin da suka ji an ce wallazina hum bi ayati rabbihim yu'minun, su ne waɗanda suke imani da ayoyin ubangijinsu, suna iya bugar ƙirji su ce ai su ma sun yi imani da ayoyin Allah, saboda sun yarda cewa Allah ne ya halicce su, kuma sun yarda shi ya halicci sama da ƙasa, don haka su ma ba ababen kushewa ba ne, su ma sun yi imani da ayoyin Allah. To sai aka ce wallazina hum bi rabbihim la yushrikuna, su ne waɗanda ba sa shirka da ubangijinsu, ba sa haɗa kowa da ubangijinsu. To kaga a nan sun tabbata ba su da rabo a nan, saboda me? Saboda gumakansu da suke bautawa, suna kuma bautar gumakan ne da tunanin cewa gumakan nan za su kai su gaba, za su haɗa su da Ubangiji subhanahu wataala. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa, muna bauta musu ne dan su kusantar da mu ga Allah. To yayin da Allah ce ba sa shirka, to sun san cewa ba su da rabo a cikin wannan aya. Wasu daga cikin masana tafsiri sun ce a nan ana kore ashirkul khafi ne, kankanuwar shirka boyayya. Akwai shirka da mutum zai iya yi bai ma san yayi ta ba, wanda ita shirka babba idan mutum yana yi kuma yana sane da abin da yake yi ya ci gaba da yi, to wanda yana tana kore masa imani ne kacokam, tana rusa masa aslul iman, ita shirka babba. Ita shirka karama ko shirka boyayya, wannan tana kore kamalar imani ne, tana kore cikar imani ne, ba duka imani take rushewa ba. Don ba ka ce shirka ce karama, to ba a cewa wanda ya yi ta ba shi da imani gaba ɗaya, sai dai a ce ba ya da cikakken imani da ake buƙatar mumini ya siffanta da ita. Kamar misali rantsuwa da wani Allah, rantsuwa da wani Allah shirka ce, amma shirka ce al-asghar, ba ta kore imani dukansa, sai dai ta kore kamalarsa. Kamar wane ce ba dan karen da yake gidanmu ba da barayi sun mana sata, ba dan karen da yake gidanmu ba da barayi sun mana sata. Wannan shirka ce karama, ko ba dan Allah da wani ba. Ana san wato kowane abu ka tsantsanta jingina shi ga Allah subhanahu wataala, sannan in zaka jingina shi ga wani sai kuma ka kawo jingina shi ga wani daban. Ce na gode ma Allah sannan ina muku godiya, ina yi wa Allah godiya sannan ina yi muku godiya. Ba daidai ba ne ka ce ina yi wa Allah godiya tare da gwamna, ko ina gode wa Allah ina gode wa shugaban ƙasa, ko ina gode wa Allah ina kaza. Ba za ka haɗa Allah da wani a cikin rubun tsumi irin wannan ba. Ka faɗi Allah shi kaɗai, sannan kalmar sannan tana nufin kowa da matsayinsa. Ina yi wa Allah subhanahu wataala godiya sannan ina yi wa shugabannin wannan masallaci godiya, wannan yayi daidai. Sannan amma ka ce ina yi wa Allah da wane ko tare da wane, a nan ka yi haɗa tarayya ga Allah da wasu wanda ba Allah ba.
Shirka ce amma karama, ba ta kore imani amma tana kore cikar imani. Mai yin ta to imaninsa bai cika ba. An fahimci bambanci tsakanin shirka babba da shirka karama. Shirka babba tunafi aslal iman au tanfi aslal iman, tana kore asalin imanin, tushensa gaba ɗaya. Shirka babba kenan, wanda zai je ya bauta ma gunki ko ya bauta wa ruwa ko ya bauta aljan ko ya bauta shehi, wannan yana yin abin da gaba ɗaya yake tafiyar da imanin ne duka. Wanda kuma zai yi shirka karama, fa hadha yunafi kamalal iman, kamalal iman, cikar imanin yake korewa. Wasu daga cikin malamai suka ce wallazina hum bi rabbihim la yushrikuna, ana nufin shirka karama boyayya, wanda mutum zai yi wani abu dan Allah sannan ya shigo da riya. Kun san riya ma shirka ce karama, riya shirka ce ita ma min shirkil asghar, ba ta kore wa mutum imaninsa duka ba, amma za ta lalata masa aikinsa kuma. Da aikin da kai riya a cikinsa to ya ɓaci, kana nan a mumininka, amma wannan aikin da kai riya a cikinsa Allah baya san shi, dan ba a yi wa Allah irin wannan haɗakon. Za ka yi wa Allah haɗako da wani baka ce gashi ga Allah kuma ga wani a cikin aikinka, kuma Allah ya karɓa. Za ka in ka yi dan Allah, dan Allah, Allah zai karɓa. In ka yi dan Allah dan wani, to sai barka kai da wani ɗin, ka je ci wani ɗin ya biya ka, amma shi ba ka bin sa komai, ba zai maka komai ba. Wanda wannan yana daga cikin abin da a yau ya fantsama a cikin mu, harkar riya ɗin nan ta riga ta yi ƙarfi. Shaidan ba zai ƙyale mu ba. Duk wani abu na alkhairi ko mun rungume shi, sai ya san yadda zai saɗaɗo ya lalata shi. Kuma dama wannan alkawarin da ya ɗauka ne, ya yi wa Allah alkawari, kuma Allah ce je ka, an baka dama, amma duk wanda zai ikhlasi ba za ka iya cin masa ba, illa ibadaka minhumul mukhlasin. Mai ibada wannan mai ikhlasi shi ɗin ba zai iya masa ba, amma in ya same ka ba ikhlasi, to yanzu da zai lalata maka aikinka, yanzu da zai lalata maka aikinka. Kaga musamman lokacin shigowar social media ɗin nan, tana tafiya da ayyukan mutane da yawa, wallahi wallahi. Gashi dai abu yana da amfani ta wani ɓangaren, amma kuma ta wani ɓangaren yana cutarwa. Yana da amfani, yanzu gashi nan duka ana ɗaukan abin da ake yi na karatuttuka ana ta yaɗa shi, wanda yake can aqsa al'alam, wanda yake China, yana India, yana can wata ƙasa ta cikin abin nan, cikin Latin America, duk suna iya gano abin da muke a nan a sanadiyar waɗannan abubuwa. Haka nan kuma shi ma shi ɗaya yana da nashi kasan babba, la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Yace ni ma ina da nawa kashin, ina da nawa kasan a jikin bayanka. To shi ma yana da nashi kaso gwaggwaba gwaggwaba. A tashi ana sallar tahajjudi, sallar tahajjudi wanda asali aka yi ta a ɗaki, aka yi ta a gida, aka yi ta. Ana cewa ma duk mutumin da yake qiyamul laili to ba magana munafici tare da shi. Alamar mutum ba munafiki ba ne yana qiyamul laili. Saboda ta qiyamul laili, qiyamul laili kana jin sunanta ba, tsayuwa a cikin dare, kowa yana gidansa yana bacci, kowa yana gidansa yana bacci, sannan ka tashi kana yin ta. Kaga ba maganar da ya ta shigo a nan. Da yawa daga cikin magabata sukan ɗau shekaru suna ibada, iyalansu da suke tare da su a ɗaki ɗaya ba su sani ba. Sai ka ji an ce wane cikin magabata ya shekara 20 yana bautar Allah, iyalinsa ba ta san me yake yi ba, ba zai bari ta sani ba. Amma yanzu gashi abu ya zama ma yayi, ya zama gayu, ya zama wayo ko wayewa ta banza da wofi. Limami ne zai dasa wa kansa kyamara, yana tarawihi, ana dallo shi, yana ta ƙara gyara ƙira'arsa, yana ƙara gyara muryarsa.
Idan bai sani ba aka yi wannan ba ya da laifi, amma in shi zai ce ku dasa mun, ko a sa yana na fito haka yayi haka yayi haka yayi, kaga magana ce ba magana bai sani ba, shi yake so ba har yadda zai fito sosai, ko yana dawo daga nan zai fi haske, zai wanda akwai matsala. Akwai waɗanda za su iya yi ba a san ana yi ba, wannan baka da laifi, kai ma sai ganin ka kai an jeho ka a cikin Facebook ko an kai ka Twitter ko wani abu kana karatu. Amma wanda zai zo da wayar sama shi zai bayar ya ce in an fara da Allah dan agaji dan Allah gashi ka agaza wa shedan kenan ko gashi ga dan agaji ka agaza wa shedan ku bata mana aiki. Ba ya dacewa, ba ya dacewa. Idan awamun nas za su yi wannan, bai kamata a ce ɗaliban ilimi wanda suke ababen koyi ba a ce suna irin wannan. Ban ce duk wanda ka gani an nuno shi a cikin abin nan yana sane ko da gangan yayi ba, wani bai sani ba, wani bai san ana yi ba. Za ka ga an zo an yi maka hoto ko bidiyo, sai dai kai ma ka gan shi yana yawo, ba ka san sanda aka yi ba. To na sa ko waɗanda limaman da ba wasu suka sa ba, ba su san ana yi ba. Wani ne can cikin masoya zai koma gefe ya dallo abu, wataƙila ma sai an shiga sallar sannan ya zagayo, ta yadda baka da ikon ma ka dakatar da shi, ya fara ɗauka. To wannan duk ba su da laifi, ba su yi ne dan a yi wannan ɗin ba. Ba laifi dan kayi abu wani ya gani ya yaba, wannan ba ya cutar da ikhlasinka. Amma wanda zai zo intentionally tun farko ma shi zai zo da wayarsa ya ma miƙa ya ce a sa ta a nan, ya saita ya gyara ya waye, kaga wannan ai hakan yake so a yi. To ban san me kake so ka yanzu a duniya akwai wanda ya san wanda bai san ana tahajjud ba. Bare ka ce ba karatu ba ne, bare ka ce kana so ka isar da sako ne. Wani sako za ka isar? Tahajjudi kowa ya sani, wanda kaga bai yi bai zo ba baya so ne, baya so ya zo ne, baya so ya ko kasalalle ne, ko kuma yana da wata larurarsa, ko kuma shi yana da uzurinsa dai daban. Ba amma ba wai magana ce ta bai sani ba. Unguwanni gashi nan maza da mata da yara kowa ya sani. So ba wani sako ne zaka isar ta nan ba, bare ka ce buƙatar in isar da wani sako kake. Tafsirin Alƙur'ani kuma gashi nan shi ma ana ta sawa kullum, a saka a social media, a saka a kafofin watsa labarai, rediyo da talabijin, a tura ta gurup gurup, gashi nan ana ta yi. Saboda ka saƙon Alƙur'ani da abin da ya kunsa ana aika shi. Karatun ka na tarawihi mutanen da ba larabci ma suke ji, wanda za su gane? Ba abin da za su gane. So saboda haka wannan yana daga cikin hila ta shaidan da ya ce la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa, sai na samu wani kaso nawa na kankin kaina daga bayinka. Ka kaso ne daga shaidan. Saboda haka wasu daga cikin malamai suka fassara wannan ayar wallazina hum bi rabbihim la yushrikuna cewa shirkul khafi ake nufi, ma'ana suna bautar Allah ba sa yi dan wata manufa sai dan neman yardar Allah subhanahu wataala shi kadai. Amma magana mafi inganci shine wannan aya ta ƙunshi duka wani nau'i na shirka, ta ƙunshi shirka babba, ta ƙunshi kore shirka karama. Ay la yushrikuna shirkan jaliyan wala shirkan khafiyan, ba sa yin babbar shirka, bayyananniyar shirka kamar bautar wani ba Allah ba, kamar nema da fata da sa tsammani a wurin wani ba Allah ba. Haka nan ba sa yin shirkar da take boyayya kamar riya da makamancinsu. Suna tsantsanta bautarsu ne ga Allah, maganganunsu da ayyukansu da sauran al'amuransu. Abinda zai ƙara tabbatar da wannan shine faɗar Allah, wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Su ne waɗanda suke bayar da abin da suka bayar, wa qulubuhum wajila, alhalin zukatansu na cike da tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, da cewa su masu komawa ne zuwa ga ubangijinsu. Bayan Allah subhanahu wataala ya tabbatar musu da cikakken ikhlasi a imaninsu, ya ce wallazina hum bi rabbihim la yushrikuna, sai kuma Allah ya kawar musu da jiji da kai. Dama waɗannan abubuwa biyu su suke haɗuwa wani lokaci su ragargaji aikin kyakkyawan aiki na ɗan adam, wato riya da kuma jiji da kai. Ya yi aiki don a gani a yaba kawai ba don Allah ba, ko kuma ya riƙa jiji da kai da abin da ya yi, Cewa shi ne bai kaza, shi ne yayi kaza, shi ne yayi kaza, ko shi ne mai yin kaza. Wannan al'ujub shi ma yana daga cikin abin da yake bata aiki. To Allah ya nuna waɗannan bayan nasa na ƙwarai ba su da wannan sifa ta jiji da kai. Yu'tuna ma atau, suna bayar da abin da suka bayar na dukiyarsu ta hanyar zakka, ta hanyar sadaka, ta hanyar ciyarwa, ta hanyar taimako, za su ɗauka su bayar. Wa qulubuhum wajila, amma zukatansu suna cike da tsoro. Wasu daga cikin magabata, malamai da sahabbai da waɗanda suka zo bayan su, taƙaita ma'anar ayar akan ba da dukiya. Tuna ma atau ay min al-amwal, dukiyar su suka ɗauka su bayar, su ciyar, su yi sadaka, su fidda zakka, sauran ayyuka na dukiya na alkhairi. Wasu daga cikin malamai sun fassara ayar da cewa wannan bayarwar ake nufi. Daga cikin waɗanda suka yi wannan fassara akwai Abdullahi dan Abbas a ɗaya daga cikin ruwayoyinsa, akwai Abdullahi dan Umar, akwai Mujahid, akwai Ikrima da sauransu. Cikin malaman tafsiri akwai Ibn Jarir al-Tabari da Al-Baghawi cikin tafsirinsa Ma'alim at-Tanzil, da Ar-Razi Ibn al-Khatib a tafsirinsa Mafatih al-Ghaib, haka nan da Ibn Kathir a tafsirinsa Tafsir al-Qur'an al-Azim, da Al-Qasimi a cikin tafsirinsa Mahasin at-Ta'wil, da Ibn Ashur a tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan cewa abinda ake nufi da wannan ayar ana nufin duka ayyuka na alkhairi, duka a'malul birri, duk ayyuka na alkhairi sun shiga ƙarƙashin wannan ayar. Wato duk wani aikin alkhairi da suke yi, sawa'un ya danganci dukiya ko sallolinsu ko azuminsu ko zakkarsu ko hajjinsu ko gaskiyarsu ko menene suke yi, in dai yana ƙarƙashin aikin alkhairi to suna yi ne kuma suna cike da tsoro. Saboda haka ba su taƙaita ayar akan zakka ko wata ibada ta dukiya ba, duka a'malul birri. Wannan shine abinda cikin malaman tafsiri Abul Hasan al-Wahidi a tafsirinsa Al-Wajiz ya ambata. Haka nan kuma shine abinda Ibn Atiyya da ya kawo tafsiran malamai yace wannan tafsirin na biyu yana da kyau, cewa kada a takaita ayar akan bayar da dukiya, ta ƙunshi dukkan ayyukan alkhairi gaba ɗaya. Haka nan Burhanuddin al-Biqa'i a Nazmud Durar, wannan shine zabin sa. Haka nan As-Sa'idi da sauran wasu malamai. Cikin magabata Aisha radiyallahu ta'ala anha da Ibn Abbas a wata riwaya tashi, da Al-Hasan al-Basri da Sa'id ibn Jubair da Qatada ibn Di'ama rahimahumullahu jami'an. Akwai hadisi na Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisin Abi Sa'id ibn Abdurrahman Al-Khiwani daga Aisha radiyallahu ta'ala anha, dace ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam game da wannan aya, walladhina tuna ma ataw wa qulubuhum wajila. Tace shin su ne waɗanda suke sallah, suke azumi, suke sallah, suke sadaka, kuma suke jin tsoron ko ba za a karɓa? Afwan, yace su ne waɗanda suke saba wa Allah, suke jin tsoro a sanidin sabansu? Sai ya ce da ita, la yabna Aisha, la yabna Siddiq, afwan, la yabna Siddiq, ba su ba waɗannan bane yake yar Siddiq. Yace su ne wanda yasumuna wa yusalluna wa yatasaddaquna wa yakhafuna an la yuqbala minhum. Wani hadisi Tirmidhi ya fitar da shi, Ibn Majah da wasu daga cikin malaman hadisi. Ma hadisi yana da rauni, sanadinsa akwai shi al-Khiwani, Abu Sa'id ibn Abdurrahman al-Khiwani, bai ji komai daga Aisha radiyallahu ta'ala anha ba, saboda haka akwai wato gibi a cikin sanadinsa. Amma ta fuskar ma'ana, kamar yadda muka ce, duka ayyukan alkhairi sun shiga cikin wallazina yutuna ma atau, suke bayar da abin da suka bayar na ayyuka, na dukiya, na kyakkyawan ɗabi'u, kyawawan halaye. Wasu ma daga cikin malamai cewa suka yi ana nufin al-ma'asi, waɗanda suke saɓan Allah, suke kuma tsoron za su koma ga Allah, wanda wannan tafsiri yana da rauni. Akwai waɗanda suka ce ana nufin jami'il a'mal, Duka ayyukansu da masu kyau da marasa kyau suna yi, amma suna jin tsoro. To amma dai abin da ya fi shahara a gurin malamai shine wallazina yutuna ma atau, ana nufin ayyuka masu kyau, sawa'un ayyukan da suka danganci dukiya ko suka danganci gaɓoɓi, sallah, azumi, hajji, ko ayyukan da suka danganci mu'amala ta mutane, kyautata mu'amala, kyautata harkar cinikinka, kyautata harkar kwangilarka, ayyukanka, shugabancinka, da duk wani abin da yake naka ka kyautata shi, duk ya shiga cikin yu'tuna ma atau. Amma kuma duk da wannan abin da suke yi, wa qulubuhum wajila, zukatansu na cike da tsoro, na cike da tsoron an karɓa ko ba a karɓa ba. Wasu daga cikin malamai suka ce a nan an dunkule abin, aka ce wallazina yu'tuna ma atau, ba a ce as-sadaqat ba, ba a ce zakka ba misali. Saboda in ka ce zakka, wanda suke ba da zakka, to kaga wanda ba sa da kuɗin da za su ba da zakka ba su shiga cikin ayar ba. In kuma ka ce a'a, wanda suke ba da abin nan a dukiyarsu kawai, kenan wanda ba su da abin da za su yi sadaka da shi a dukiyarsu, ba su da dukiyar da za su yi sadaka da shi, su ba su shiga ayar ba kenan. To amma aka ce yu'tuna ma atau, aka dunkule abin gaba ɗaya, to duka wani aikin alkhairi ya shiga ciki, ko mun kankantarsa ko mun yawansa ya shiga ƙarƙashin wannan. Saboda haka duk wani mumini da zai sifantu da wannan sifofi na imani da Ubangiji, na imani da ayoyin Ubangiji, na jin tsoron azabar lahira, na ainihin gujewa shirka, to zai iya shiga cikin wannan ayar. Saboda kowane mumini akwai kaso na ayyuka da Allah subhanahu wataala ya hore masa da zai yi. Babu wani wanda zai zama ba shi da wani aikin alkhairi da zai iya yi. A gaɓoɓinka ma, da gaɓoɓinka ma za ka yi aikin alkhairi, ko da Allah bai hore maka ko kwabo ba da za ka yi wani abu shi. Tasbihi sadaka ce, kabbara sadaka ce, zikiri sadaka ne, ka taimaka ma wani ya hau abin hawansa ko ya sauke kayansa daga abin hawansa sadaka ce, sallama da za ka mutum sadaka ce, ka ga ɗan uwanka ka yi masa fara'a ya maka fara'a sadaka ce, ku haɗu ku yi sallama ku gaida da juna fara'a sadaka ce. Saboda haka kamar da ce kullu sulama minan nasi sadaka, duk wata gaba ta jikin mutum tana iya ba da sadaka. Saboda haka Ubangiji ya buɗe ƙofofin samun aljanna da yawa, ga su nan barkatai bila adadi. Baka da wani uzurin ka ce ka kasa shiga aljanna, sai dai kai ne baka ga dama ba. Sai annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, duk al'umma ta za su shiga aljanna sai dai wanda ce baya so. Abin suka ce waye baya so ya rasulullah, waye zai ce baya son aljanna? Ce eh, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Wanda ya min da'a ya min biyayya ya bi abin da na zo da shi sai ya shiga aljanna, wanda kuma ya ce ba zai yi ba, to kaga shine ya ce baya so, shikenan. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya dunkule abin saboda duka wani aiki na alkhairi ya shiga ƙarƙashin wannan aya. Allah ya ce wa qulubuhum wajila, zukatansu na cike da tsoro, tsoron bi annahum ila rabbihim raji'un, cewa za su koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Suna jin tsoron Ubangiji zai tashe su ga wata rana, zai musu hisabi, zai sakanka musu akan ayyukansu masu kyau da marasa kyau, kyawawa da munana. Saboda haka suna jin tsoron wannan rana. Duk mumini wajibi ne ji tsoron ranar da zai tashi gaban Allah ya masa hisabi. Ko me yake yi, ya riƙa tuna wannan ranar. Tuna wannan ranar zai dakatar da shi daga abubuwa marasa kyau da yawa. Da mutane suna tuna lahira da tsayuwa gaban Allah da hisabi keke da keke, da abubuwa da dama ba za su yi su ba. Wanda zai ce maka da kunyar duniya ga ta lahira, bai san ta lahira ba ne. Amma inda mutum zai tuna lahira, to wasu abubuwan duk da ake yi ba za a yi su ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kuntu nahaytukum an ziyarati al-qubur ala fazuruha fa inna tudhakkirukum al-akhirah. Da na hana ku ziyarar kabari, a'a ku je ku ziyarce su, ku ziyarci kabari domin za su tuna muku lahira. Ko baka yadda ana mutuwa baka je makabarta zaka yadda, ko baka san ana mutuwa baka je makabarta zaka san ana mutuwa. To tuna lahirar nan kuma shine zai zama maka matashiya har koyaushe. Yayin da ka zo aikata wani abu zaka tuna lahira. Sai Allah da ya maganar al-mutaffifin, Wailul lil mutaffifin alladhina idza iktalu 'ala an-nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun li yawmin 'azim yawma yaqumu an-nasu li rabbil 'alamin. Suna cutar mutane. In su za su auna su cika mudu har ya wuce iyaka. Idan aunarwa za su yi sai su yi kwange, sai su tauye mudu. Allah ce ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthuna, wai shin waɗannan ba sa zaton za a tashe su li yawmin azim, a wata rana babba, yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin, ranar da mutane suke tsaya gaba ga ubangijin halittu duka. Wato da a ce suna tuna lahira ba za su yi wannan ba, za su tuna cewa haƙoƙin mutane ne suke ɗauka, alhakin mutane suke ɗauka. Mutanen nan kuma za a zo a yi hisabi, ba wani wanda zai tafi da haƙƙinsa a gun wani ba a kwato masa ba, har dabbobi sai an yi hisabi tsakaninsu. Duk wacce ta karya wa ‘'yar uwarta ƙaho sai Allah ya tsaye da ita an karya nata. Saboda haka ballantana ɗan adam da Allah ya ɗora masa nauyi din a duniya ya ce yi kaza bar kaza, waɗancan ma da babu taklifi a kansu aka ce sai an yi hisabi tsakanin kowace dabba da ‘yar uwarta da suka yi faɗa ɗaya ta cuci ɗaya. To bare kai Allah ya ɗora maka amana, wa hamalaha al-insanu, kace ka ji ka gani ka ɗauka, kuma shikenan sai ka zo ka wuce salin alin, ga waɗanda ka cuta nan tsaye-tsaye babu mai iya maka magana, kai awa ka isa. To in ɗan adam yana tuna wannan, ya zai yarda da zalunci, ya zai yarda ya cuci wani, ya zai yarda ya tafi da haƙƙin wani. Mutum ya gama cutar mutane, ya cuce su, ya cuce su, ya cuce su, kashe gari ya mutu, sai mai kuma shikenan ba ya tafi da zunubinsu. Wasu ma da ya cuta ko ana son a mayar musu da haƙƙinsu ba zai yiwu ba, kuma ko da an mayar musu da haƙƙin nasu bayan ya riga ya mutu bai tuba ba, wannan laifin yana da yana binsa. Kai yanzu cewa yanzu an mayar musu da haƙƙinsu shikenan, ka cutar da su. Lokacin da ka cuce su sun yi kuka, sun yi hawaye, sun yi baƙin ciki, duk wanda ya tafi a banza, tafi a banza. Shi yasa malamai suke maganar mutumin da ya kashe wani, mutumin da ya kashe wani bisa zalunci, bisa keta, bisa cuta, bisa mugunta, ka kashe rai. To ko da an kamo ka a nan duniya an maka kisasi, kai ma an kashe ka, wannan haƙƙin ‘ya'ya ne da ‘yan uwa da masu haƙƙin jini su aka na samarwa haƙƙinsu, amma shi wanda ka kashe ɗin shi yana can yana jiran ka, shi kenan ka cuce shi, shi ba da haƙƙi. Ko ka kashe a ce wani daga cikin magada ya ce shi ya yarda zai karɓa, a karɓi diyya, ya yi afuwa, a biya diyya. Kar ka ɗauka ka tsira, an biya. Ibn al-Qayyim yana da magana mai kyau a cikin littafin sa Ad-Da'u wa Dawa. Kakka zata an biya, kakka manta wannan mutum shi a karan kansa yana da haƙoƙi. Me yasa ka cutar da shi? Ko raɗaɗin da ka jawo masa, ka bar shi ya mutuwa fi sabilillahi mana. Ka daɓa masa wuƙa, ka sa bindiga ka harbe shi, ka ƙona shi, ka ta dukan shi har ya mutu a banza haka. Kuma in ya mutu shikenan an kama ka ko kashe ka aka yi shikenan, shi da aka cutar shikenan, an cuce shi shikenan. A'a, a lahira sai kun yi shari'a gaban Allah. Sai dai wani abin naka ya ƙwace ka in kana da shi, ba sai Allah ya tsaye da kai. Haka nan kuma ‘yan uwansa da suke nan, duk da an yi maka kisasi, ai akwai haƙƙin ɗa ya ga ubansa, ya zauna da ubansa, ya rayu da ubansa, ka raba shi da ubansa. Wannan damuwar za ta yi ta damunsa, duk sanda zai tuno zai yi takaici. Ko da an yanke ma hukuncin kisa, an kai ka lahirar kai ma, ɗan nan ka bar shi cikin wani takaici. In yana da mata duk ka mai da su zaurawa. In yana da waɗanda yake tallafawa a rayuwarsa, ko wasu marayu da yake ɗaukar nauyinsu, ko wasu masu rauni da yake taimaka musu, wata ma'aikata da ya buɗe ya ɗauki ma'aikata suke ci a ƙarƙashinsa, duk ka fa sabauta su, duk kuma haƙƙinsu sai tafi a banza, duk yana wuyanka. Shi yasa kisan kai wato ba ƙaramin abu ba ne.
Man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adhaban 'azima. An ce babu wani laifi da bai kai kafirci ba da Allah ya yi masa wannan tanadin hukuma manya-manya masu bibiyar juna irin wannan. Ce duk wanda ya kashe mumini da gangan fa jaza'uhu jahannam, sakamakon sa wutar jahannama, ko ina ko iyana aka tsaya ya isa ya ishi mutum bala'i. Fa jaza'uhu jahannam khalidan fiha, kuma zai yi zama a cikin ta ba a san ranar fitarsa ba. Al-khulud ana nufin tulul muks, zai zauna ba wanda zai ce ga iya adadin shekarun da zai a ciki. A ce jahannama sannan a ce zama ne ba a san iya ranar fita ba, ba a tsaya nan ba. Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah kuma yana yayi fushi da shi. Kaga ba maganar cewa wata rana a tausaya masa a fito da shi. Ko a kurkuku kake cikin masu laifi, aka ce shugaban kurkukun kuma yana jin haushinka, yana jin haushinka, ya kake zaton a zamanka a kurkuku din zai kare?
Ma daɗi.
Eh, kullun ya leko ya kawo ziyara sai ya ƙara wata hukuma akan ka sabuwa, wancan wancan. To Allah ya ce wa ghadiba Allahu wa la'anahu, kuma Allah ya la'ance shi, ya tsine masa albarka, ya raba shi da rahamarsa. Sannan duk wanda bata ishe shi ba, aka ce wa adda lahu azaban azima, kuma ya masa tanadin wata azaba mai girma. Allah mai girma ya ce kuma abu mai girma, ya kake zaton girman? To wani laifi ne zaka iya tunawa Allah ya faɗi cewa mai yinsa zai masa irin wannan azaba? Ai kisan ɗan adam bala'i bala'i, yanzu kuma shi aka mai da arha. Wallahi wani sai ya ji sauƙin kashe mutum akan ya kashe dabba. Akwai wanda bai taɓa yanka dabba ba a rayuwarsa, amma mutum nawa ya kashe? Ya zama zub da jini ba komai ba. Yara ƙanana shekara 18, 17, 20, 21, 25 da zabga-zabgan makamai suna sukan jama'a, suna kashe su. Na rayuwa za ta yi daɗi a haka. Allah ce wa qulubuhum wajila, suna cike da tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, cewa za su koma zuwa ga ubangijinsu. Mujahid yake cewa kamar da yake cikin tafsir Yahya ibn Sallam, yake cewa ya'maluna ma 'amilu min alkhair wa hum yakhafuna an la yuqbala minhum. Suna aikata aikin alkhairi kuma suna cike da tsoron ko ba a karɓa ba. Allah subhanahu wata'ala ya sanya kamar yadda ya sanya raja li ahli al-a'mal as-salihah, wanda duk yayi aiki mai kyau yayi fatan samun lada daga ubangijinsa akan wannan aiki da yake kyakkyawa, ya sa wa zuciyarsa fatan zai samu kyakkyawan sakamako. To haka kuma Ubangiji subhanahu wataala ya sanya musu tsoro a zuciyarsu. Gwargwadon yadda kake fatan samun lada, kuma haka za ka yi fatan, haka za ka ji tsoron kada ya zanto kuma aikin ka ba bai karɓu ba. Saboda haka ashe الرجاء والخوف النافع ما اقترن به العمل. أن الرجاء والخوف da kyakkyawan fata da tsoro idan ya haɗu da aiki, to shine aiki yake zama mai kyau a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka jumlar wa qulubuhum wajila, wannan jumlar gaba ɗayanta tana a matsayin hal ne. Wal halu anna qulubahum wajila, suna yin duk abin da suke yi. Ka tuno duka abin da aka ambata a cikin wannan sura da ayoyin da suka gabaci wannan ayar da kyawawan abubuwa, to duka suna yin su ne zukatansu suna cike da tsoro, suna cike da tsoro cewa kar su koma ga Allah subhanahu wata'ala su samu Ubangiji duk bai yarda da wannan abubuwan da suke yi ba. Suna tsoron wannan, ko suna tsoron kada su koma su ga abin da suke tsammanin za su samu ba su same shi ba.
Waɗannan su ne muminai, su ne muminai na ƙwarai, su ne waɗanda suka haɗa cin halal da kyawawan ayyuka, suka kuma haɗa tsoron Allah subhanahu wata'ala da tsoron azabarsa, suka haɗa imani da kuma ihsanul amal, su yi imani kuma su kyautata aikinsu, sannan kuma bayan wannan su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, su ji tsoron cewa kada Ubangiji ya ɗora musu sikelin adalcinsa. In aka ɗora sikelin adalci, ba fa wanda zai tashi da komai, ba wanda zai tashi da komai. In Ubangiji zai ɗora maka sikelin adalci, sai dai ɗora maka sikelin falala. Kasancewa duk abin da kake yi falala ce ta Ubangiji za ta sa ya shigar da kai rahamarsa, amma ba wai kayi abin da ka zama dole sai ka shiga rahama. Saboda in aka ce a yi zube ban ƙwaryata, walbani walbaka, to wallahi ba abin da za ka tashi sai ƙebebe. Saboda ba wani aikin da za ka yi da za ka biya abin da Allah ya yi maka na ni'ima na ihsani, babu shi. To suna jin tsoron kada a je lahira Ubangiji ya bujuro musu sikelin adalci, me na yi maka kai bai kai min, biya na abubuwan da na yi maka. To ba wanda zai kai labari. Saboda haka suna jin tsoron wannan da zanto ba su da komai. Kaga wannan zai hana mutum jiji da kai, shi yayi kaza yayi kaza yayi kaza. Ko me kai ka sa tsoron, baka sani a cikin wacce za a karɓa. Wataƙila sujjada ɗaya ce cikin ibadarka, da ita za ka tsira ranar gobe kiyama. Sujjada ƙwaya ɗaya baka sani. Shi yasa wanda daga cikin magabata yake cewa da na san Allah ya karɓi mun sujjada ɗaya, to ni da na gama jin daɗin duniya da lahira.
Allahu akbar.
Da na gama morewa. Dan Allah cewa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa kawai daga masu takawa. Idan aka karɓi sujjada ta ƙwaya ɗaya ko sallah ta yini ɗaya, to na san cewa an mun tambarin takawa. Wanda kuma ya samu takawa, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. In dai ka samu takawa, shikenan, innal muttaqina mafaza hada'iqa wa anaba. Da wannan ake samun makullin shiga aljanna. Yace to da zan sani cewa akwai aiki ƙwaya ɗaya cikin dubannin ayyuka da dai Allah ya karɓe shi, to ni na gama samun abin da nake so. Shi yasa har kullun a tsorace suke. Lokaci yayi, insha Allah gobe za mu kammala tafsirin wannan gaba. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.